Dakacin mu za mu zama masu ilimi nan gaba.
Ilimi ne gaba, ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ga wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko. Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko. Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu. To maganin kar a ji, kar a soma. Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mu ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane, ai kyautatawa ita mu ce ai. A to an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zindima su a makaranta.
Masha Allah, to shine bayani. Saboda Allah da Annabi, mu wa kanmu kiyamar laili, mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun, na ce abin da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imora. In ku kayi tutsu, ka ce ba ta isa ba, to sai ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah. Dama a masallatai za mu sanar.
Allah maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji.
Masha Allah.
Za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa. Makarantu na Islamiyya da na dare, kowa sai ya fito ya kai yaransa ilimi. Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah Ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Amin. Za mu gaya musu. Amin, godiya muke. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Jigon rayuwa ilimi.
Amma kai iya mai ban gaya maka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne a rayuwa za ku dinga yi wa mutane? Ya za ka dinga bari ana zuwa ana karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
Saba bayanin da ban musu ba. A duk lokacin da na tara headmasters ɗin uwansa, sai da na yi musu maganan cewa gwamnati ba ta buƙatan komi a hannun iyayen yara. Abin da gwamnati take buƙata a wajen iyayen yara su taso iyayen 'ya'yansu su kawo su makaranta. Amma tun daga abin da ya shafi uniform, abincin da za a ci, littattafai, fensir, biro da duk wani abu da ake buƙata a harkar ilimi, mai girma gwamna ya ɗauke wa al'ummar jihar. Yana ɗaya daga cikin headmasters na farko da ya fara ɗaga hannu na bashi dama ya tambaya, ya ce ko kwandala ne ka ansa a hannun iyayen yara? Na ce mai girma gwamna ya ce ba a buƙata ko kwandala a hannun iyayen yara. Kawai abin da yake buƙata a wajen iyayen yara su bashi haɗin kai su turo 'ya'yansu makaranta, shi kuma zai ba su ilimi kyauta.
Dan girman Allah kalle ka. Shigan mutunci ba za ka iya a rayuwarka a duniya a matsayinka na headmaster da kake zuwa kake koya yara ilimi ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Ya za a dinga kama ka kana zuwa kana karɓar kuɗi hannun iyayen yara bayan kuma an gaya muku cewa wannan ilimin kyauta ne, babu ko sisi, sai a kama kana karɓar naira 100, naira 200, me kake yi da kuɗin to? Ai wulaƙanci ne wannan abin.
To ai ranka ya daɗe, da halal da haram duka a bayyane suke. Idan da halak ɗin ne ganinsa za ka yi fes fes, idan kuma haram ne ya ci dole ka gan shi a wannan kamar.
In ban da hauka da rashin tunani, wato kana so ni ma na gaba da ni kenan a dinga cewa na sakan muku kuna zuwa kuna karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane. Wannan ai wulaƙanci ne. Na rantse da girman Allah daga yau in banda zan ɗan iya ma wani abu da daga yau bayan zan maka hukunci kuma sai na sa an kama ka wallahi.
Yanzu ranka ya daɗe, ai wannan abin zai iya shafa mana gaba ɗaya. Tunda dai kowa ya sani cewa mai girma gwamna tsaye yake a harkan ilimi kuma yana ba da gudunmuwa, kuma ko ina an san yana da wannan himma a arewacin Najeriya.
Yanzu kana so kenan 'Yan adawa su samu labarin cewa ana karɓar kuɗi a hannun mutane. Kar fa ka manta, mai girma gwamna ya ce wannan ilimin kyauta ne, kar a karɓi kuɗi a hannun kowa. Kuma in ban da ma rashin tunani, har fa albashi fa ya ƙara muku. Mai girma gwamna fa har albashi ya ƙara malamai.
Ga bai wadata da halal ɗinsa ba, yana neman ya wadata da haram.
To in ban da hauka, kaga da kuɗin ma yana ɗauka yana wani abu da su na kirki, to shaye-shaye ke ina ji.
Iyalin ne da yawa.
Ka tara ka min shiru da Allah.
Sai da aka ce ka ciyar da iyalinka da halal, ka je ka ciyar da su da haram. Ai ni ka so ka jaza mu.
Ngo. A farfajiyar makarantar nan daga yau, farfajiyar cikin makarantar nan ma kan na ƙara ganin ka. Kan na ƙara ganin ka, na gaya maka.
Allah bai ka sa baki.
Wani baki zan sa? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka.
Daga yau a farfajiyar makarantar nan kan na ƙara ganin sa. Zan neme shi.
An gama sa.
Zan tsaya zan yi cikakken bincike a kansa.
An gama sa.
Kuma daga yau kai ma na dagare ka. Sauran yan uwansa ka ƙara tara su. Ka ƙara tara su. Naira kwandala in na ƙara samu da kai zan yi kuka. Ba da su ba.
Na da sa.
Tashi ka fita.
Taimaka.
Darke
Sa baki.
Idan sa ka ba.
Mutumin banza, mutumin wofi. Irin waɗannan mutanen su ne suke zuwa suke jawo mai girma gwamna zagi.
Kwarai kuwa.
Ya za a yi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ce na mai da ilimi kyauta, sannan a dinga samun wani ɓata gari a cikin malamai kuma yana zagewa yana karɓar kuɗi hannun iyayen yara? Kaga a waje sai a dinga cewa kenan ashe damun mai girma gwamna ƙarya ne, wannan abun ba ilimin kyauta bane, ana karɓar kuɗi hannun mutane.
To ranka ya daɗe, idan da an dakata wannan ba don ƙarfin addu'a ba, mu zai jazawa. Kuma yanda shi kansa mai girma gwamna kunninsa yake a buɗe, idansa yake a buɗe, yana bibiyan kafafen yaɗa labarai, zai iya samun wannan labarin.
Ai baka san ma me yake faruwa ba. Sai na ji wani abun sannan kuke sani. Duk inda ka sani yanzu za a dinga turo ma'aikata ta ƙarƙashin ƙasa suna bincike akan irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu idan aka zo aka samu waɗannan, a matsayinmu na shugabanni mu za a ɗora wa laifi.
Gaskiya ne sa.
Mu kuma ba mu san abin da yake faruwa ba. Wannan ma Allah ne to na asirinsa.
Gaskiya Ummi, babu kasuwa, ko za mu tafi
Je ba kun ga kowa sai ba.
To ai yanzu ka shiru ne, shine nace mata goma. Wai ya aka yi na buɗe an yi magana ba wani zai zo ne da.
Mai goro. Ba ki ji ba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau, mai goro. Ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Halin su ɗaya. To me?
Ya aka yi ya gari ya
Da dai shirye. Eh, amin. Amin.
Ai ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba. Kike faɗa? Dubu inda ya fara jefa. To me?
Amma ya sunanki?
Sunana Ummi.
Ummi, Ummi, Ummi. Malama Ummi, ya aka yin da kike da kyan nan? Na ganki a titi kina talla-talla ma kuma na goro. Ai kamata yi a ganki a makaranta kina karatu kamar yadda kowace mace take karatu.
To ai ka san rayuwa. Wannan goron da shi muka dogara, duk abin da zaka rufa kanka asiri shi zaka yi a wannan ƙauyen. In ba haka ba to me zaka yi? Shi yasa kaga nake sai da goron nan wallahi.
Kuma gaskiya haka ne fa. To kin ga, ni ba wani ɓoye. Gaskiyar magana Ummi, idan zaki bani haɗin kai, ni ina son ki. Kuma na miki alƙawari zan canja miki rayuwa daga wannan tallan da kike na goro, ki dawo mace mai kyau, mai jin daɗin rayuwa kamar yadda kowace mace ke jin daɗin rayuwa a cikin gidan duniyar nan.
To, amma ba matsala?
Ba matsala. Kawai dai ki bani haɗin kai. To na gode. Amma a kina da waya ne?
Eh, ina da waya amma gaskiya ba nake da shi ba, na ƙawata ce.
Kawaki, amma kuna tare koyaushe?
Eh.
To ba da to ya samu nan ta. Ni kin ba dan kawo ma ai ni sai in sai miki.
Allah ko?
Allah.
Kai! A ƙauyen nan ai wallahi da kowa ya dinga biyo ni. Gashi.
Yau. To ni baki tambayi sunana ba.
Ana mana tsaya ne akan sai mun gama magana sai in tambaye sunanka.
To ni sunana Fahad.
Fahad? Gaskiya amma suna akwai daɗi.
Ke ma sunanki akwai daɗi.
To na gode.
To yaushe ya kamata na kira ki kenan? Da yamma ko da daddare kuke tare?
Da daddare in dai ka kira ka ce Ummi kake nema za ta bani.
To ba da Na gode.
To na gode. Yau.
Bye bye.
Yau.